Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunka da kasancewa a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin. Ya kai mai sauraro, tabbas ina matuƙar godiya da jin daɗi irin wannan ziyara da kake kawo mana, domin hakan shi yake bani dama in shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, in zaƙulo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu domin ni ma na faranta muku rai. Ya kai mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, muna fatan za ka yi mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, to sannunka, kuma muna godiya da kasancewa da kai tare da mu na tsawon lokaci. Muna fatan za ka ringa yi mana sharing ɗin bidiyon namu zuwa ga 'yan uwa domin su ma su ringa saurara. Ya kai mai sauraro, kafin mu antaya da kai cikin shirin namu, ga wasu jerin 'yan wasa guda shida da aka fitar aka kawo su, ake tunanin a cikinsu ne fa za a ba wani Ballon d'Or. Zan kawo maka su da bayanan duk aikin da suka aikata a kakar wasan da ta gabata domin ka yanke hukunci da kanka tun yanzu waye kake ganin zai dace da wannan Ballon d'Or ɗin. Ɗan wasa na farko shine ɗan wasa Ousmane Dembele, ɗan PSG mai shekaru 27, wanda asalinsa ɗan wasa ne mai rauni a Barcelona, wanda zuwansa PSG ya mai da shi gwarzon tauraron ɗan wasa. A kakar da ta gabata ta shekara ta 2024 zuwa 2025, Dembele ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙi a nasarar tarihi ta PSG, inda suka lashe Champions League, Ligue 1 da kuma Coupe de France, Treble kenan. Ya zira ƙwallaye 33 tare da assist guda 15, kuma ya zama Player of the Season a Faransa. Yana da wasa da sauri da dabara da tsalle da gudu kamar yadda dai ka riga ka sani, mai sauraro. Daga barazana a gefe ya zama jagoran nasara, Dembele ya farka kuma ya ƙona dukkanin kokwanton mutane, tabbas ya nuna jarumta a kakar da ta gabata. Ɗan wasa na biyu kuwa shine ɗan wasa Mohamed Salah daga ƙungiyar Liverpool mai shekara 32, wato tsoho mai ran ƙarfe, sarkin Anfield, wanda kullum sai ya kawo ƙwallo. Salah ya ci gaba da zama na gaba a kodayaushe a ƙungiyar ta Liverpool. Salah ya jagoranci Liverpool zuwa lashe Premier League da FA Cup, ya zira ƙwallaye 32 tare da assist guda 22. Duk da canjin koci da aka samu, Salah ya nuna cewa shi fa yana nan, coach ko ba coach shi ne jagora. Kullum a sahun gaba yake, kuma shi ne wanda ya taimaka wa 'yan wasa a gasar bana. Shekara da shekaru, Salah na gyara tarihin gabansa, wato buga bal ɗinsa da yake a matsayin ɗan wasan gaba. Ballon d'Or? Eh to, wani lokacin adalci yana buƙatar jarumta kamar irin tasa. Amma za mu gani shin zai samu wannan kyauta ta Ballon d'Or ko kuma ba zai samu ba. Kasancewar shi shahararren tsohon ɗan wasa da ya daɗe yana murza leda, amma kuma har yanzu bai taɓa samun wannan kyauta ba. To ga dai wannan shekarar ya fito a jerin wanda ake tunanin za a samu, ko zai samu ɗin? Za dai mu gani, za mu jira lokaci mu ga ya lokaci zai zo kuma me zai tabbata. Na ukunsu kuma shine ɗan wasa Raphinha daga Barcelona mai shekara 27, fitilar Camp Nou mai haskaka gefen gaba da kuma wuta a Brazil. Raphinha ya kafa tarihi da Barcelona a wannan kakar, ya zira ƙwallaye 28, ya yi assist guda 22 a gasar La Liga da kuma Champions League. Ya zama babban makami a hannun Xavi, musamman a manyan wasanni, ciki har da ƙwallaye a El Clasico. Ya daɗe ana raina shi, amma kuma yanzu duk duniya na kallonsa da girma. Raphinha ya zama ruwan zinari daga gefen dama, kuma yanzu yana ƙoƙarin ɗaukar Ballon d'Or. Wasu masu sauraron za su iya cewa, kai, wai har da su kaza a cin danƙo? A'a, ba haka ba ne ba. Magana ta domin Allah fa, Raphinha ya yi ƙoƙari, ya murza leda yadda ya kamata a wannan kakar wasan, kuma ya cancanta a fito da shi a sahun jerin wanda ake sa ran za su samu. Ko da ba ya samu ba, fito da shi ɗin hakan na nuna adalci domin ya yi ƙoƙari, ya cancanci a fito da shi ɗin. Ɗan wasa na huɗu a jerin 'yan wasannin shine ɗan wasa Lamine Yamal, shi ma ɗan kulob ɗin Barcelona mai shekaru 17, ƙaramin yaro da zuciyar jarumai. Yamal, tauraron da ya fara haskawa fiye da hasken rana. A shekara guda ya canza komai, ya lashe La Liga, ya lashe Copa del Rey da kuma Super Copa, ya zira ƙwallaye 25 da kuma assist guda 18. Ya jagoranci Spain a Euro shekara ta 2024 kenan, shekarar da ta gabata, inda ya zama youngest ever finalist scorer. An ba shi kyautar UEFA Young Player of the Tournament, an ba shi Golden Boy. Yaro ne da yake buga ƙwallo da nutsuwa irin ta dattijai, madalla. Shi dama wannan ya cancanta a fito da shi domin fa ya fito a ɗan ƙaramin su ya yi abin mamaki da dama. To za mu gani shin zai samu wannan kyauta ta Ballon d'Or ko kuwa ba zai samu a wannan shekarar ba. Kuma alamu suna nuna ko da bai samu nan gaba a wannan shekarar ba, akwai yiwuwar shekaru masu zuwa zai iya samu. Kasancewa yanda yake murza leda, tafiya yake ba ta wasa ba. Ɗan wasa na gaba lissafi, wato na biyar kenan, shine ɗan wasa Cole Palmer, ɗan wasan ƙungiyar Chelsea mai shekaru 22.
Daga benci a Man City zuwa tauraro a Chelsea, ka ji wani canji mai ban mamaki? Palmer ya bayyana da wuta mai haske fiye da rana. A cikin shekara guda, Cole Palmer ya sauya komai na rayuwarsa a harkar ƙwallon ƙafa. Ya ci ƙwallo 27 tare da assist guda 15 a Premier League ta shekara ta 2024 zuwa shekara 2025, wato kakar da ta wuce. Ya zama Golden Boot winner, ya jagoranci Chelsea zuwa nasara a Club World Cup inda ya zura ƙwallo huɗu a wasa uku. Ya zama ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a gasar, ya zama babban jagora a ƙungiyar matasa, ya kafa tarihi a Chelsea inda aka fara kiransa King Cole. Sai kuma ɗan wasa na shida, wato ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ya fito daga Real Madrid mai shekaru 26. Kylian Mbappe ɗan wasa ne mai sauri, mai gudu kamar walƙiya, ƙarfi kamar doki, aiki kamar agogo, sunan da yake firgita abokan adawarsa. A kakar da ta gabata, wato ta shekara 2024 zuwa 2025, Mbappe ya kai Real Madrid zuwa final na Champions League da nasara a La Liga. Ya ci ƙwallaye 35 da kuma assist guda 12 a dukkan gasa. Ya zama babban tauraro a ƙungiyar da take cike da hazaƙa. A Euro shekara ta 2024 ya wakilci Faransa inda ya zira ƙwallaye biyar, ya ƙara marmaro darajarsa a duniya. Mbappe yana ci gaba da sake rubuta tarihi, yanzu yana so ya ɗora kansa a kan gadon su Ronaldo da Messi. Ballon d'Or? Yana da dukkan abubuwan da ake buƙata: nasara, ƙwallaye, jagoranci. Sai dai ba mu sani ba, shin za su yi duba da wannan abubuwan wajen ba da Ballon d'Or ko kuma ba da su kaɗai za su yi duba ba? Idan akwai wanda zai iya zama sarki a sabon zamani, to tabbas Mbappe ne. Har yanzu kuma fa yana shekara ta 26. Kai mai sauraro, a cikin wannan 'yan wasa da na zayyano maka, na lissafo maka su dalla-dalla tare da ayyukan da suka aikata su shida ɗin nan, Usman Dembele, Mohamed Salah, Raphinha, Cole Palmer, Lamine Yamal da kuma Kylian Mbappe, wanne ne daga cikinsu kake tunanin zai lashe Ballon d'Or? Ka jefa ƙuri'a ka gaya mana ra'ayinka. Shin wane ne ya fi cancanta zai lashe wannan Ballon d'Or ɗin? Ina sauraron ka mai sauraro domin in ji wane ne ya kamata. Tun anan muka yi zaɓe za mu iya tantancewa ya fi cancanta mu ba shi Ballon d'Or ɗinsa, ko da ba a ba shi ba to mu mun riga mun ba shi. Na gode mai sauraro. Ya kai mai sauraro, ba ni dama domin na tsunduma da kai cikin wasu labaran. Idan ka kasance kana bibiyan mu tun a kwanakin baya, za ka ji cewa mun kawo maka labari da maganganu game da ɗan wasa Rodrygo, inda ya rasa damammaki a Real Madrid, kuma har Real Madrid ta ba shi dama idan yana buƙatar canza sheka, amma ɗan wasan Fumfurs ya ce shi fa lalle ba zai bar wannan ƙungiya ba. Duk da kasancewar akwai manya-manyan ƙungiyoyi da suke zawarcinsa, ƙungiyoyin da suka haɗa da irin su Arsenal, Liverpool, Man City, PSG, Bayern Munich, amma fa ya ce lalle shi ba wannan magana, ba magana tashi da Madrid. To, ni da iya tunanina da hasashena, ina tunanin wannan abin da ɗan wasan yake yi yana da alaƙa da nasarorin da ya samu a ƙungiyar, wannan yasa ya samu shauƙi da soyayya kuma baya son ya barin ƙungiyar. A iya kakar da ta gabata, wato kakar wasa ta 2024 zuwa 2025, ya lashe La Liga da Champions League tare da Real Madrid. A Supercopa de España ya zira muhimmiyar ƙwallo a semi-final kuma ya taya ƙungiyar lashe kofin. A Club World Cup, ko da yake an samu muskila ba a kai ƙarshe ba, Rodrygo ya taka muhimmiyar rawa. A kakar ya zira ƙwallaye 14, shida a La Liga, biyar a UCL, 2 a Super Cup, 1 a FIFA Intercontinental. A La Liga an ba shi lambar yabo ta Under 23 Player of the Month. A matsayinsa yana da ƙwalaƙwalai 12 da assist guda takwas a wasan shekara ta 2024-25, sannan ya ƙi yarda fa ya bar Real Madrid duk da manyan tayin da aka yi masa. Duk wannan abubuwan fa da ya samu, ya kai mai sauraro, idan ka tuna za ka ga cewa yaron bai samu wata dama mai yawa a kakar da ta gabata ba. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Liverpool ta ɗauko jakarta ta cika ta da tsaba kuɗi euro ɗaya har miliyan 120 domin ɗauko ɗan wasa Isak daga Newcastle. Amma fa idan Newcastle sun ba da dama kuma sun buɗe ƙofar ciniki. A ranar Talata da ta gabata ne aka tabbatar da wannan hukunci a Liverpool cewa su Liverpool ba za su miƙa tayi ba har sai Newcastle sun bayyana cewa za su sayar da shi. Isak bai rufe ƙofar koma Liverpool ba, amma fa ya bar kulob ɗinsa yanke hukunci, wato Newcastle. Newcastle dai sun yi cikakken bayani tun farkon bazara cewa Isak fa is not for sale, wato shi dai ba na siyarwa ba ne ba. Kuma wannan ke nuna tsayayyen matsayinsa a kulob ɗin. To, ya kai mai sauraro, ya kake gani? Shin wannan zunzurutun tsabar kuɗi da aka saka wa Newcastle, za su karɓa su saki wannan ɗan wasan ko kuma za su ci gaba da amfani da ɗan wasan su ne?
To, ku biyo mu dai cikin labaran namu, da zarar labari ya tabbata cewar sun ce kwata-kwata ba za su sayar da shi ba, ko kuma Liverpool sun haƙura, ko kuma za a yi cinikin, za mu kawo muku labarin da ɗumi-ɗuminsa. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Arsenal ta yi nasarar ƙulla sabon kwantiragi da matashin tauraro Ethan Nwaneri, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 17 da haihuwa. Bayan tattaunawar da aka yi a dare na jiya, an kammala dukkanin sharuɗa, kuma yanzu Nwaneri zai rattaba hannu a sabuwar yarjejeniya, inda sai dai a duba takardu a hukumance a bashi ya rattaba hannu. Duk da kulob da yawa sun nuna suna buƙatar wannan ɗan wasan, ciki har da manyan kulob na duniya na Turai, amma Ethan ya zaɓi ya zauna a Arsenal, kulob ɗin da ya girma a ciki tun yana yaro. An gina shi ne daga Hale End, ya tashi a Hale End, kuma Gunners is his home. Wannan ɗan wasa tabbas ya kafa tarihi a rayuwar ƙwallon ƙafansa a Premier League a shekara ta 2022, lokacin da ya buga wasa yana da shekaru 15 kacal, shi ne mafi ƙaranci shekaru da ya taɓa buga wasa a tarihin ƙwallo. Wannan sabuwar yarjejeniya babban alheri ne ga Arsenal, domin suna riƙe ɗaya daga cikin mafi daraja a matasa na duniya. Tabbas. Ku jira ya ku masoya ƙwallon ƙafa, tabbas akwai yiwuwar Ethan zai iya tayar da ƙura a Emirates nan ba da jimawa ba. Namu dai sauraro ne da zira ido. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Manchester United yanzu suna shirin kai hari akan ɗan wasa Nicolas Jackson, ɗan wasan gaba mai matuƙar gudu, mai gudu kamar walƙiya, ɗan wasan Chelsea, in ji wani rahoto da ya fito daga Times. Bayan gazawar fa samun cikakken mai jefa ƙwallo a kakar da ta wuce ne fa United yanzu suna ke la'akarin ɗaukar ɗan wasa Nicolas Jackson, ɗan ƙasar Senegal mai shekaru 23, wanda ya nuna ƙwarewa da kuzari a Chelsea duk da matsin lamba a kakarsa ta farko a gasar Premier League. Ya zira ƙwallaye 14 a kakar da ta gabata. To, me yasa United suke buƙatar wannan ɗan wasa? United dai na buƙatar sabon ɗan gaba da zai riƙa zura ƙwallaye tare da kula da motsi mai haɗari. Jackson yana da matuƙar versatility, zai iya taka leda a tsakiyar gaba ko a gefe, kuma yana da matakin ƙarfi da zafin nama. Tabbas zai iya yi musu wannan aikin. Wannan na iya zama ciniki na bazata tsakanin abokan gaba Chelsea da Man United, kuma zai iya tayar da ƙura a gasar Premier League. Za mu iya cewa Red Devils suna neman shaiɗani a gaba. Ku zauna lafiya 'yan Chelsea. Wannan bazara akwai yiwuwar Red Devils su raba ku da ɗan wasanku, kamar yadda wancan shekarar ma kuka rasa Mason Mount. Nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Cristhian Mosquera, matashin ɗan baya daga ƙasar Spain mai shekaru 20, ya isa London yau domin kammala kwantaraginsa da Arsenal. Mosquera ya fito ne daga kulob ɗin Valencia, inda ya buga wasanni da dama a La Liga. Duk da kasancewarsa matashi mai ƙananun shekaru, yana da tsayi, ƙarfi da basirar buga ƙwallo daga baya, wanda ya dace da tsarin Mikel Arteta a Emirates. Arsenal na ɗaukar wannan mataki ne domin ƙara ƙarfafa baya da matasa masu inganci, yayin da kulob ɗin ke ci gaba da gina ƙungiyar da za ta daɗe tana buga ƙwallo mai kyau da nasara. Sabuwar garkuwa daga Spain na shirin zama sashen ginshiƙi a Arsenal. Mosquera zai iya zama sabon Saliba na gaba. Tabbas Gunners ba sa wasa a kasuwa. Lionel Messi ya aika da saƙo kai tsaye ga ɗaya daga cikin magoya bayansa. To fa, a cikin saƙon ga abin da ya rubuta, ya ce: "Hi brother, na ga post ɗinka game da rabon riga da ake ta ƙungiya ta wato ta giveaway. Abin da ka rubuta ya taɓa zuciyata sosai, don haka ina so in tura maka ɗaya daga cikin riguna na da na saka hannu a kansu a matsayin kyauta zuwa gare ka. Ka aiko min da adireshinka da cikakken bayani domin na aiko maka da ita." Tabɗijam! Ya kai mai sauraro, ka yi tunanin samun irin wannan saƙo daga Lionel Messi da kanka. Zuciya za ta tsaya ko da babu gajiyawa. Wannan abu yana nuna yadda Lionel Messi ke da zuciya mai sauƙi da ƙaunar masoyansa, ba kawai tauraro ba ne a filin wasa, har ma a rayuwa. Wannan shine dalilin da yasa ake ce masa GOAT, wato Greatest of All Time. Duk da yake sau da dama za ka ji wasu lokutan wasu mutanen suna sukar wannan ɗan wasa game da yanayin mu'amalarsa da fans ɗinsa. To amma fa wannan ba shi yake nuna shi ba wai mai kulawa da fans ɗinsa ba ne ba. Ko dai wani mutum akwai yanayin ɗabi'arsa da yanayin mu'amalarsa da mutane. Amma irin wannan abu da Messi ya tabbatar wa duniya cewa shi fa yana kula da fans ɗinsa kuma yana son su, yana matuƙar alfahari da su. Tun daga shi har da kansa ya aika wa wani fans ɗinsa saƙo, kuma zai aika mishi da saƙon riga. Har ila yau dai a nan mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Benjamin Sesko, wato matashin ɗan wasan gaba daga ƙasar Slovenia mai shekaru 21, ya ƙi tayin kwangila da ya samu daga Saudi Pro League, duk da irin kuɗin da aka ɗora masu yawan gaske. Tuntuni tun a watan Yuni aka fara tuntuɓarsa daga kulab da yawa Daban-daban na Saudiyya, inda aka masa tayin albashi mai matuƙar yawa, amma Sesko ya bayyana cewa ba zai bar Turai ba a wannan mataki na rayuwarsa. To fa, ana wata ga wata. To shi ko wannan ɗan wasa me yasa ki wannan tayin? Mai yiwuwa dai ya fi so ya ci gaba da murza leda a Turai ne, ko kuma zuwa Saudi Pro League kamar zai karya masa wani tsari ne na sana'arsa, ko kuma dai kawai zai bar Turai ne ya tafi idan ya samu wani aiki da ya dace daidai da burinsa. Wannan matakin ya nuna kyakkyawan hangen nesa da yake da shi da kuma rashin kamuwa da son kuɗi kawai. Sesko na neman ƙirƙirar suna a Turai, ba ya son wucewa inda za a rasa gaba da ci gaba. To fa, matashi ne da yake da ƙwazo dai da nutsuwa, kuma yana iya zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan gaba a duniya a nan gaba kaɗan. Top club in Europe, ku fara shirya teburin ciniki. Benjamin Sesko ba wasa yake ba, aiki ya zo yi. Dan da wasa yake da ya bar Turai ya tafi neman kuɗi Saudi Pro League. Labari da ɗumi-ɗuminsa mai sauraro, tashin tashina ta ci gaba da faruwa, inda ɗan wasa Luis Diaz ya buɗe ƙofarsa fayau na barin Liverpool a wannan bazarar, yayin da Barcelona da Bayern Munich ke harin ɗaukarsa. Abubuwan da suke faruwa, ƙungiyar Liverpool dai sun riga sun ƙi tayin farko guda biyu, wato sau biyu Bayern Munich suna kawo harin za su siye shi, amma Liverpool sun ƙi tayin su. Haka zalika sun ƙi amincewa da tayin da Barcelona suka kawo, amma kuma duka ƙungiyoyin biyun sun ci gaba da kai hari, suna nuna suna buƙatar ɗan wasan. Luis Diaz da kansa ya nuna cewa yana son barin Liverpool idan ya samu tayin da ya dace da burinsa, amma kuma hukuncin ƙarshe yana hannun kulob ɗin. Liverpool na da iko a kan makomar ɗan wasan, shin za su rabu da shi ko kuma za su ci gaba da riƙe kayansu ne? Ku ci gaba da bibiyar mu, mu ma muna bibiyar duk labarin halin da ake ciki, da zarar abu ya faru da ɗumi-ɗuminsa za mu kawo muku. Mun leƙa ta ɓangaren clubs ɗin kuma za mu ji wani dalilin ne yasa suke neman sa. Su dai Barcelona suna neman sabon gwarzo a gefen hagu bayan barin ɗan wasa Ansu Fati da kuma faɗuwar tasirin ɗan wasa Ferran Torres. Bayan kuwa wato Bayern Munich suna buƙatar ƙarfafa gefen gaba bayan rashin tabbas na nasarar samun ɗan wasa Coman da ko kuma Sane. Luis Diaz na cikin manyan 'yan wasa da kasuwa ke taka rawa a kansu, wato mutane suke buƙatar su. Ya bayyana cewa idan dama mai kyau ta zo zai kama sabuwar hanya ya bar ƙungiyar ta Liverpool. Shin za mu gani a Camp Nou ko kuma za mu gan shi a Allianz Arena, ko kuwa Liverpool za su daƙile komai su riƙe kayansu? Kuma za ka ji cewa mai sauraro, ɗan wasa Ronald Araujo, gwarzon ɗan wasa na baya a Barcelona ɗan ƙasar Uruguay, yanzu ya sake komawa cikin ƙuntataccen matakin kare kai daga barin kulob, yayin da 60 million release clause ɗinsa ta ƙare. Ma'ana abin da ake nufi da wannan, da sun sanya shi a farashin ragi, sun rage wani percentage, za a iya siyan shi a euro miliyan 60. Yanzu ƙimar kwantaraginsa ta kai euro biliyan 1, wato duk ƙungiyar da take buƙatar sai dai fa ta sa euro biliyan 1 ta siye shi. Me hakan ke nufi? Kulob ɗin da ke sha'awar wannan ɗan wasa Ronald Araujo sai fa ya kashe euro miliyan 1 kafin a bashi, da haka ba za a sayar masa da shi a euro miliyan 60 ba kamar yadda aka sa a da. Domin wannan sharaɗin ragin ya ƙare tun a ranar 15 ga watan Yuli. Daga yanzu idan ana son ƙwace shi daga Barcelona, dole fa sai an biya wannan kuɗi euro biliyan 1. Wannan na nufin Barcelona na so su ƙure kuma su kare ɗan wasansu daga barin kulob ɗin, musamman ganin yadda kulob da yawa irin su Manchester United, Bayern Munich da Chelsea suka nuna sha'awar su ga ɗan wasan. Shi dai wannan ɗan wasa Ronald Araujo kamar ginin dutse yake a Barcelona, yana daga cikin mafi ƙarfi, saurin mayar da martani, kuma ɗan wasan baya ne mai hazaƙa kuma da duniya ke tsoronsa. Babban jagora a cikin fili da wajen fili, wanda ke da zuciya, jajircewa da hangen nesa. A cikin kakar da ta wuce, wato ta shekara 2024 zuwa 2025, ya taka muhimmiyar rawa wajen kare ragargazar da za a yi wa Barcelona. A taƙaice dai, kamar dai Barcelona sun ce wanda ke so ya ɗauki Ronald Araujo dole sai ya zage tazugen aljihunsa, ya fasa bankunansa, ya je ya kwaso maƙudan kuɗi kafin ya zo ya samu damar ɗaukar wannan ɗan wasa. Mai sauraro, za ka ji cewa wannan shahararren matashin ɗan wasan na ƙungiyar Real Madrid, wato Jude Bellingham, an gama yi masa aiki na tiyata a kafaɗarsa na tsohon raunin da yake damunsa, kuma ana sa ran zai dawo ya ci gaba da murza leda a watan Oktoba, amma fa sai zuwa ƙarshen watan ake tunanin sa ran dawowarsa. An masa aiki an kammala cikin nasara, muna fatan Allah ya dawo da shi filin wasa ya ci gaba da murza leda. Ya kai mai sauraro, kafin na karkare labarin na ba ni dama na cika maka da wani labari guda ɗaya. Ta tabbata a yau an ƙaddamar da yaro Yamal riga mai lamba 10, wato ya goya lamba 10, wanda hakan yana nufin Gaba ɗaya jagorancin tim ya dawo bayansa. Shin zai iya sauke wannan nauyi da aka ɗora masa ya bi sawun su ɗan wasa Lionel Messi, ko kuma abin zai yi masa nauyi ya kasa ɗauka kamar yadda ta faru ga ɗan wasa Ansu Fati? To mu dai namu gani ne kuma da fatan alkhairi a gare su. Shin zai iya saukewar ko ba zai iya ba? Ga lokaci nan ga waje nan.